Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne a sakamakon wata tambaya da ƴan uwa suke yi min. Tambayar kuma ita ce, sau da dama mutane sukan tambayar mu, za ka ga sau da dama idan mun ɗora bidiyo a channel ɗinmu a cikin YouTube, za mu ce a duba cikin description mun ajiye wani abu, idan mutum yana so ya ɗauka ko ya amfani da shi ko kuma ya yi download ɗinsa ko ya copying. To sau da dama wasu sukan tambaye mu, don Allah wai idan sun shiga cikin YouTube channel ɗinmu ba sa ganin wannan description ɗin, don Allah a ina wannan description ɗin yake, ina za su taɓa ko ina za su shiga su ga wannan abun a cikin description? To don ganin yadda description yake a cikin bidiyo a YouTube channel, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV da ɗaya tashar tamu mai suna yadda ake gyaran waya da flashing, to don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, in Allah ya so ya yarda, shine yadda za ka binciko ko kuma ka shiga cikin description a YouTube channel. Dan sau da dama mutane sukan tambaye mu ina ne description ne idan mun ajiye wani abu a cikin description ko ma a comment, za mu iya cewa mutum idan yana son gani ko ya ɗauko ko ya bincika, to ya shiga cikin description ɗinmu, zai gani a bidiyon da muka sanya a YouTube channel ɗinmu. To sau da dama wasu mutane ba su san gurare irin wannan ba. To da farko dai za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka shiga cikin YouTube ɗinka kamar haka. To da zarar YouTube ɗinka, YouTube ya buɗo ma fuska kamar haka, to idan yanzu zan yi searching na channel ɗina da ke YouTube ɗin, ko kuma ga wani, idan ka san sunan channel ɗin ko kuma ga channel ɗin ka shigo ka gani wacce aka ce an ajiye wani abu a cikin description, idan kana so ka ɗauko ko ka gani ko kai copying, to ka shiga. To shine, alal misali, ga wani bidiyo na nan da na yi, shi ma kuma na ce a duba cikin description. To idan kuma baka san, ka san sunan channel ɗin ne amma kuma baka san yadda za ka yi searching ɗinta ba, to ga wani guri nan daga ƙarshen sama ɓangaren hannun daman ka, sai ka taɓa shi nan ɗin nan. To kana taɓa shi zai buɗe ma fuska kamar haka, sai ka rubuta sunan wannan channel ɗin da kake so ka shiga ka ɗauko wannan abu da aka ce an ajiye shi a cikin description. Alal misali, sunan channel ɗina wannan. To kana gama rubuta sunan channel ɗin, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa kan ɓangaren hannun daman ka, sai ka taɓa wajen searching. To zai watso ma sunan channel
Lokaci ba. Wannan wani code ne da za ka yi amfani da shi wanda zai taimaka maka ka gano dukkanin wasu bayanai na wayar, tun daga kan home information ɗinta da user data ɗinta da kuma
Waɗannan bidiyoyi na ne, ga sunan channel ɗina na yadda ake gyaran waya da
information ɗinta da user data ɗinta da kuma wifi ɗinta, ka gano ka fahimci yaya
channel ɗin idan kana so ka
ya suke, yaya lafiyar su, yaya kuma ita wayar kanta take da kake so za ka saya, sabuwa ce ko tsohuwa. Shi wannan abu kuma, wannan code za ka iya sanya shi ba tare da ka sa ma
To zai buɗo ma fuska kamar haka. To nan ya kawo ka cikin YouTube channel ɗina kai tsaye, ga adadin bidiyoyina nan, ga adadin subscribers ɗina nan. To kana shigowa cikin nan, idan kana so ka ga bidiyoyin ne gabaki ɗaya, to sai ka taɓa nan ɗin nan, gashi nan videos. To zai buɗo ma dukkanin bidiyoyi na, gashi nan da na ɗora a kan channel ɗina. To sai ka lalubo a cikin wanne bidiyo ne na ce na ajiye wani abu a cikin description, ka shiga ka ɗauko ko ka dubo ko kuma ka yi copying. To kamar yanzu ga wani bidiyo nan na ajiye wani abu wanda na ce a shiga cikin YouTube a ɗau a description a ɗauke shi. To kana zuwa kamar haka, gashi nan shine wannan, sai ka taɓa shi kamar haka.
Abu ne ya kamata.
To kana taɓawa kamar haka zai buɗo ma fuska kamar yadda kake gani ɗin nan. To yayin da ka shigo cikin bidiyon nawa, bidiyon kamar haka, to idan ka duba daga nan ƙarshen ƙasa, suna daga ƙasan wannan title ɗin da ne, gashi nan aka ce more. To nan gurin da aka ce more ɗin nan shi zaka taɓa ka shiga kamar haka. To tana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga nan sama, ai ga guri an ce description. To nan shine ake nufi da description. To da ka shigo nan shikenan, gashi nan ka shigo cikin description, gashi nan, nan sunan title ɗin bidiyon ne. To nan kuma daga ƙasa idan ka duba ga guri nan na ce ga abin da ya kamata ka rubuta musu. To shine abin da na ajiye a cikin description ɗin, gashi. Idan kana so ka gan shi gabaki ɗaya bayan ka shigo nan ɗin, gashi. To ga guri nan daga ƙarshen ƙasa shi ma aka ce more, sai ka taɓa more. Kana taɓa more, kaga ga abin da na ajiye a cikin description ɗin, na ce mutum zai iya shigowa ciki ya yi copying, ko kuma duk wani abu ne ka gani a cikin wani bidiyo ko a cikin wata channel, to kamar haka za ka shigo ka ɗauko shi ko ka duba shi ko kuma ka ciro shi daga cikin channel ɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Nan shine ake nufi da description. Idan kuma a comment ne, to idan ka duba daga nan ƙasa ga wani guri nan aka ce add comment. To nan gurin za ka taɓa, shi ne wajen add comment. Idan kana so ka yi comment ga wannan channel ɗin ko kuma ga wannan bidiyon da ka gani, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Bayan ka gama rubuta abin da kake so, to ga wata kibiya nan daga ƙarshen sama, ita za ka taɓa. Alal misali, ban yi haƙuri, na taɓa wani guri ne. Ga wata kibiya nan daga nan, to ita za ka taɓa nan ɗin nan. To shikenan, ka yi sending ɗin wannan abin da kake so ka tura ga wannan mai channel ɗin. Insha Allahu rabbi kuma zai gani, zai karanta. To wannan shine bidiyon yadda ake lalubo ko kuma yadda za ka shigo ka shiga cikin description a kowace channel ne ka ji an ce an ajiye wani abu ko ga wani abu a cikin description cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.